Mutuƙar ba za ki cire shi daga ranki ba, ba zan ji ciwon aurenki ba.
Ba ka da matsala, ka sa a ranka ni taka ce. Babu wani abu da zai mun katanga tsakanina da kai a rayuwa. Kar ka taɓa ɗauka wannan auren zai shiga tsakaninmu.
Fauziya, kin san ko abin da yake faɗi?
Na san abin da nake faɗa mana mai nasara. Ni dai bani da wani buri da ya wuce ka dawo da Zinatu ɗakinta don Allah.
Na tsane ta. Ba na son ganin ta. Umarnin baba ne ma ya sa ni dawo da ita. Amma ba na so in ganta a kusa da ni, shi sa na bar ta a can ba a kusa da ni ba.
Kai haƙuri, kaga na fito da kai da daren nan ko?
Aha, ba matsala ta bace fitowa da daddare. Tunani na dai Allah ya sa ba wani abu bane ya samu Ramlat.
Ba ni da wani zaɓi ne, na san ba abin da zai kawo ka wurina sai na yi amfani da sunanta.
Kina so ki ce min ba kwa tare da ita?
Tun bayan da muka rabu da ita a wajen cin abinci ba mu ƙara haɗuwa da ita ba.
Ka yi haƙuri, na amince. Ba ma sai ka mai da igiya aurena da ni da kai ba. Zan rayu da 'ya'yana a cikin gidan nan.
Ba zaɓi na baki ba. Kamar yadda na amince da zaɓin Fauziya. Ya zama dole ki amince da wannan zaɓin nawa. Matuƙar kina so ki rayu da 'ya'yanki.
Sadi, idan har baka sona da gaske, me yasa kake son cutar da zuciyata ne?
Farin cikin Fauziya shine farin cikin kowa a gidan nan.
To zan amince da aurenki bayan na dogon tunani, na tabbatar da gaskiyarsa kafin na amince da aurenki.
Akwai al'amarin da zai taso wanda ba za ki taɓa jin daɗinsa ba. Don haka ki sauri ki je ki kawo wannan kwalbar. Akwai aikin da za mu yi da ita, sai ki mayar.